Labaran duniya, ɗaya daga cikin manyan ministocin gwamnatin Birtaniya, Wes Streeting, ya ajiye aikinsa. Ya ce ba shi da ƙwarin gwiwa kan Prime Minister Keir Starmer tare da kiran ya ba da dama a tafka muhawara kan sabon shugabanci. Mr. Streeting bai raga ba wajen caccakar shugabancin Mr. Starmer. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Da alama dai rikicin da ya dabaibaye siyasar Birtaniya na ci gaba da girmama. A wasiƙar da ya rubuta ta ajiye aiki, Wes Streeting ya zargi Firayim Minista Keir Starmer da kawo gibi a maimakon manufa ta ci gaban ƙasa, da kuma rarrabuwa a maimakon samar musu da alƙibla ɗaya, da kuma ɗauke laifi daga kansa zuwa kan wasu mutane na daban. Sai dai babu tabbas kan abin da zai faru nan gaba, ganin cewa lamura na ta faruwa ne cikin gaggawa. Zuwa yanzu Mr. Streeting bai bayyana cewa yana son shugabancin ba a hukumance, amma akwai yiwuwar shi da wasu su bayyana hakan. A cikin wasiƙar da ya aike wa Firaministan, Streeting ya ce a yanzu ba shi da ƙwarin gwiwa kan shugabancin Keir Starmer, kuma ci gaba da kasancewa a matsayinsa na minista abu ne da bai dace ba. Ya bayyana sakamakon zaɓen da aka yi a makon da ya gabata a matsayin wanda ba a taɓa samun irinsa ba a girman rashin nasarar da aka yi da kuma tasirin rashin nasarar, inda ya ƙara da cewa mutane a faɗin Birtaniya na ci gaba da cire tsammani kan jam'iyyar Labour kan ko za ta iya samar musu da makoma mai kyau. Streeting ya ce zuwa yanzu ta tabbata cewa Starmer ba zai jagoranci jam'iyyar Labour a babban zaɓe mai zuwa ba. Sai dai Firaministan Sir Keir Starmer ya ce zai tunkari duk wata matsala da za ta taso game da shugabancinsa.
A gaishe ki Aisha Aliyu Jafar da wannan rahoton. To akan batun siyasar a Najeriya, kwamitin gudanar da ayyuka na jam'iyyar PDP ɓangaren Nyesom Wike wanda Abdulrahman Muhammad ke jagoranta, ya fara tantance 'yan takarar da za su tsaya zaɓen shugaban kasa da na gwamnoni a ƙarƙashin jam'iyyar ta PDP a zaɓen 2027. A yau aka fara wannan aiki na tantancewar a cibiyar jam'iyyar ta Legacy House da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Honorable Jungudo Haruna Muhammad shine sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ta PDP, ga kuma ƙarin bayani da yawa Abdu Halilu.
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa ka sani, a yau ɗin nan bayan kammala tantance 'yan takarkaru na majalisar jiha da na tarayya, a yau mun fara gudanar da tantance 'yan takarkarinmu na gwamnoni da kuma shugaban ƙasa, a wadda ake gudanar da shi a nan Legacy House na Maitama, a wani ɓangare na headquarter na jam'iyya. Komai na tafiya daidai, 'yan takarkari suna nan suna ta tahowa. A yanzu da nake magana da kai an riga da an yi na Abia, akwai kuma gwamnan da ke ciki. Muna sa ran za mu tantance kusan 'yan takarkari a mutum kusan sama da 40 masu neman kujerar gwamna da kuma na shugaban ƙasa.
Su wane ne suka aje takardunsu na shiga takara a ɓangaren zaɓen shugaban ƙasa?
Mutum guda ne muka samu wanda ya tsaya zai yi nemi kujeran shugaban ƙasa, wato Professor Senator Sandy Onor, a ɗan jihar Cross River ne. Ya yi takarar gwamna a kakar zaɓe ta 2023, shine ɗan takarar jam'iyyar PDP, haka kuma sanata ne a 9th Senate da aka yi shi kafin wannan ƙarni na Senate da ake ciki.
Yana yiwuwa a samu wasu nan gaba da za su tsawa takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar taku ta PDP?
A yanzu babu wanda zai zo saboda an riga da an kammala gudanar da sai da fom, an rufe, duka 'yan takarkaru sun mai da fom ɗinsu, kuma wanda ya rage muke yau shine tantancewa. Idan an gama tantancewa, Allah Ubangiji ya sa cewa ba shi da wata matsala ya haye wannan tantancewa, to zai zamo ɗan takara tilo namu na jam'iyyar PDP wanda zai kara da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a wanda muke fatan zai kada shi in Allah ya so ya yarda.
Shi wannan ɗan takara naku da yake shi ɗaya ne guda cillo, bayan an tantance shi, duk da haka ana iya a samu wata matsala wadda za ta iya hana shi tsawa takarar shugaban ƙasa?
A'udhu billahi, babu wata matsala da za ta hana shi in dai ya haye wannan tantancewa. To ina gaya maka sai mun ga abun da ya ture wa buzu naɗi.
Bayan wannan mataki na tantancewa, me za ya rage yanzu ga jam'iyyar taku game da shirye-shiryen shiga zaɓe na 2027?
To daga an kammala tantancewa, an fidda sakamakon tantancewa, idan akwai wanda yake da korafi ya kai korafinsa aka duba aka gama, to sai kuma mu shiga maganan ainihin yin zaɓen fidda ɗan takara, wanda daga an gama wannan fiddawan insha Allahu rabbi na gwamnoni da 'yan majalisun jihar tarayya, to sai kuma wadda za mu yi na ɗan takarar shugaban ƙasa, wadda za muna sa ran za mu yi wannan taron a Abuja ne, inda duka membobi na jam'iyya wadda suka dace su zo su tabbatar da cewa shine sahihin ɗan takarar mu bisa yadda doka ya tanada. So bayan mun kammala wannan kuma sai mu fara tunkarar ainihin ita babban zaɓe in Allah ya so ya yarda.
Honorable Junkudo Haruna Muhammad kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP tsagin Wike a Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, yayin da jam'iyyun ƙasar ke ci gaba da shirin fitar da 'yan takara ta hanyar maslaha ko 'yan tinke, kora ta turnike musamman a jam'iyyar ƙasar mai mulki ta APC.
Har ga Allah za mu yaƙi zaluncin. Abin da ke gaya maka ba fa da baki ba ne, za ka ga yaƙin da baka taɓa ga irinsa na zalunci ba a Najeriya, baka taɓa ganin irinsa ba, let me tell you. Kuma ko sanadin raina zai, babu gudu babu ja da baya.
Shi me ya kawo irin wannan takaddama?
Ba a yi maslaha da kowa ba, ba a zauna da kowa ba, magana primary election gaskiya ba a yi ta ba a jihar Kano gaba ɗaya.
Me ya kamata a yi domin tabbatar da adalci? Wannan na daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To madalla, da fatan za ku kasance da mu. Mai ba shugaban ƙasar Najeriya shawara kan harkokin watsa labarai da dabarun sadarwa Bayo Onanuga ya nuna shakku kan gaskiyar alkawarin da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi ya yi na cewa zai yi mulki na wa'adi ɗaya ne kacal idan aka zaɓe shi. Onanuga ya kafa hujja da tarihin siyasar Obi, inda ya zargin cewa tsohon gwamnan jihar na Anambra ya taɓa rantsuwar kasancewa mai biyayya ga jam'iyyar APGA kafin daga bisani ya sauya sheƙa. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da ci gaban wannan rahoton.
Mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin watsa labarai Bayo Onanuga ya yi watsi da alkawarin Peter Obi na yin wa'adi ɗaya idan ya zama shugaban ƙasa, inda ya kafa hujja da tarihin tsohon gwamnan na karya alkawari. Wannan na zuwa ne yayin da Obi ya kulla sabuwar alaka da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NDC don zaɓen shekara ta 2027. Cikin wata suka mai zafi a shafin sana X, Bayo Onanuga ya nuna shakku kan gaskiyar Obi, inda ya kira alkawarin wa'adi ɗayan nasa a matsayin dabarar siyasa kawai. Ya jaddada cewa tarihin Obi na yawan sauya sheka ya sa maganarsa ba ta da tabbas a idon 'yan Najeriya. Onanuga ya tunatar da 'yan Najeriya zaman Obi a APGA, inda ya zargin cewa ya karya rantsuwar da ya yi wa marigayi Ikemba Odumegwu Ojukwu na cewa ba zai bar jam'iyyar ba. A cewar fadar shugaban ƙasa, wannan ha'inci shine babban dalilin da zai sa ba za a yarda da sabon alkawarin nasa ba. Peter Obi dai ya sauya sheka zuwa jam'iyyar NDC tare da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran Kwankwasiya. Ana sa ran su biyun za su fito takara guda a zaɓen shekara ta 2027, matakin da masu lura da al'amura ke ganin zai sauya fasalin adawa tare da ƙara musu tasiri a ƙasa baki ɗaya. Domin ƙarfafa amincewa tsakanin Arewa da Kudu, jam'iyyar NDC ta ware takarar shekara ta 2027 ga kudancin ƙasa na wa'adi ɗaya tare da alkawarin mayar da mulki Arewa a shekarar 2031. Masu sharhi na ganin wannan mataki ne na tabbatar da alkawarin Obi ta hanyar manufar jam'iyya. Yayin sake jaddada matsayin tun farko tashar talabijin ta News Central, Obi ya ce ba zai ƙara ko kwana ɗaya bayan shekaru 4 na mulki ba, ko da za a matsa masa. Baya ga takaddamar mulki, Obi ya ci gaba da kalubalantar manufofin tattalin arzikin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, yana mai azazzalar gwamnatinsa kan tsadar rayuwa da nauyin bashi kan ƙasar. Yana nuna jam'iyyar NDC a matsayin mafita ga abin da ya kira mafi munin lokaci ga tattalin arzikin Najeriya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To da haka agogo muke.